Allah taimake ki. Allah sa ki fi haka. Ina miki maraba da gida lafiya. Ranke daɗe.
Ina uniform ɗinka?
Na wanke ne, yana kan igiya.
Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gate nan ba tare da uniform ɗinka a jiki ba.
Duniya kenan. Yarinya, kin samu duniya. Ke abin da kike so kina da gaskiya. Ko ni na samu kuɗi ba zan yi wasa da dama.
To shikenan inna, hakan ɗin ma yayi daidai.
To Hajiya, mun gode. Sun da dawowa, Hajiya.
Ya dai?
Ya dai?
Baƙi muka yi daga ƙauye. Ƙawata Hajiya Aisha ce ta ji ina cigiyar masu shara da wanke-wanke. Shine ta turo mana su. Wannan ita ce za ta yi aikin, wannan kuma mahaifiyarta ce.
Kinan ita ce mai aikin, kuma wancan mahaifiyarta. Amma dai ban da girki dai ko?
A'a, ban da girki.
Ban da wanke-wanke kuma.
Yaya ban da wanke-wanke? Da wanke-wanke mana.
Ni dai gaskiya da kaina zan dinga wanke dishes ɗina. Saboda gaskiya ni ba zan yarda a dinga ɓata min kwanuka ba. Wai Umma, ki ba ki ji yadda falon nan yake booming ne? Kaman ba air freshener? To, ni dai zan shiga daga ciki.
Kar ku damu da zancen ta inna. Insha Allah Hannatu za ta zauna tare da mu a gidan nan. Za ta yi aiki, amma a gaskiya sai ta yi haƙuri.
Hajiya, mun gode, ai taimako mu kika yi. In Allah ya yarda ba za ki kuka da Hannatu ba, don Hannatu ya ce mai ladabi.
To shikenan, yanzu sai mu je cikin nuna muku ɗakin da za ta zauna, sannan tsara mata irin ayyukan da za ta yi a gidan nan.
To Hannatu, na miki faɗa tun daga gida. Ina so kuma na sake maimaita miki a gaban Hajiya. Wallahi idan na ji kin yi wani abu a gidan nan wanda ba daidai ba, na reni ko na halin ɓera ko albazaranci ko munafurci, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba.
A'a inna, ba ki da damuwa. Ni ba ni da matsala, amma inda matsalar take wuri ɗaya ne tak. ‘Yata tana da wani irin hali wanda sai ta yi hankali da ita. Ni kaina lallaɓa ta nake yi, saboda mahaifinta baya son ganin ɓacin ranta ko kaɗan. Don haka ki hankali, ki kuma kiyaye duk wani abu da zai ɓata ma Zaliha rai.
Kina ji ko?
Eh, ina ji.
Hajiya, zan tafi.
Inna, ga wannan a hau mota.
Na'am. Har da wahala kuma, Hajiya. Har da wahala.
Sauka lafiya.
To na gode.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Ina kwana Hajiya. Da fatan dai an gaya miki ka'idoji na cikin gidan nan. A'a. Ki zo ki same ni a falo, ki bar duk abin da kike yi yanzu nan. Na farko, ba na son yawan gaisuwa.
Kuma ba na son yawan kallo. Idan kika hango ni daga nesa, ki tsaya har sai na wuce. Kina ji na?
Ina jin ki Hajiya.
Sannan idan ƙawaye na suka zo cikin gidan nan, duk ma'aikacin cikin gidan yakan kawo gaisuwa. Duk wanda bai kawo gaisuwa ba, nakan ba shi yellow card sau ɗaya tak. Idan ya ƙara yin laifi, nakan ba shi red card direct. Kowaye uban shi. Kina ji?
Hajiya, yalankan nan ne ban gane Hausa ba.
Waye gaya miki yellow card Hausa ce? Babu ruwanki da ɗakina. Idan na ga kin kusanci ɗakina, zan kakkarya ki. Kina ji na?
Ina jin ki Hajiya.
Good. Kin iya wanki?
Na iya.
Shikenan, bari in kawo miki underwears ɗina ki je ki wanke mu.
Wanda waya? Me kuma wanda waya?
Ya kamata ki rage wannan mummunan halin naki Zaliha. Dan ba abu ne mai kyau ba. A ce mutum ya dinga wulaƙanta mutum ɗan uwan shi kawai saboda ya fi shi arziki?
Yanzu dan Allah Umma me na yi? Haba Umma, me yasa kike min haka? Dan Allah.
A'a, ban ce ki min kuka ba, ya isa. Amma ya kamata ki bi duniya a sannu.
To ni me na yi? Dan Allah Umma ki banni na more rayuwata. Kuma ni ban ga wani laifi a ciki ba. Ke kin fi so dai kullun kar na nuna bambanci na da talaka. Kuma bayan Allah da ya halicce mu ya bambanta mu.
Wannan wulakancin ne ba na so. Saboda wulaƙanta ɗan adam ba shi da kyau. Duniya bata bar kowa ba Zaliha, kuma tana iya koya wa kowa hankali. Ina gargaɗinki da ki koyi hankali da kanki tun kafin duniya ta koya miki.
Umma kin san ba na sa min faɗa. Amma ke kullum sai kin ɓata min rai. Me yasa ne haka Umma?
Allah ya baki haƙuri. Amma duk wanda ya samu mafaɗi ba ƙaramin gata ba ne. Allah ya baki haƙuri.
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Hajiya, ina miki magana akan yarinyar nan a daina takura mata. Ba na son ɓacin ranta, kuma ba na son fushinta.
Ba zan iya ba Alhaji. Duk da cewa ba ni ce na haifi yarinyar nan ba. Ba zan iya ina kallo tana yin abin da ba daidai ba. Zuba mata idanu.
To sallah ne ba ta yi ko me?
A'a, tana sallah.
To bari ki ji. Mutukar ba saban Allah take ba, akan ɗan wani ƙaramin abu ban yadda a takura mata ba. Dan Allah, dan Annabi, ki daina takura mata.
Allah ya baka haƙuri Alhaji.
Yo, wai me ma aka yi yar aiki da har za a ɓata ran ƴata akan wannan? To bari in gaya miki. Duk wani ɗan aiki a gidan nan a ƙarƙashin ta yake. Dole su yi mata biyayya kuma dole su faranta mata rai. Idan mutum ya ga ba zai iya ba, ya kama hanya ya tafi abinsa. My dear.
Yes, Daddy.
Ki haƙuri kin ji?
It's okay.
Idan dai har an ɗauki mata abokiyar zama kuma abokiyar shawara wacce za ta iya gaya wa mijinta gaskiya a yayin da yake kan ƙarya, to ba zan gajiya ba wajen gaya ma gaskiya akan Zaliha, saboda ina tsoron kada wata rana ka yi da na sani kan irin rayuwar da ka ɗora ta a kai.
Na san kina son Zaliha Rabi. Kuma.
Kuma na san kin riƙe ta tsakaninki da Allah. Matsalar kawai da aka samu shine bambancin soyayyar da kike mata da wanda ni nake mata. Ni ina mata soyayyar mutum biyu. Ina mata so a matsayina na uba, kuma ina mata so na uwar da ta rasa lokacin tana jaririya. A lokacin da mahaifiyarta ta mutu, ban taɓa tsammanin zan iya ci gaba da rayuwa ba. Saboda jimamin na rasa wacce na fi so a faɗin duniyar nan. Ta zo duniya a daidai lokacin da uwarta ta tafi lahira. Bata ji ɗumin jikinta ba. Bata sha daga ruwan da ke fitowa daga jikin mahaifiyarta ba. Ƙarshe ma bata san menene fara'ar mahaifiyarta ba. Wannan ya sa na ɗauki alkawarin mallaka wa 'yata duk wani abu da take so. Ko da ƙarfina da dukiyata za su ƙare gabaki ɗaya.
Ka yi kuskure Alhaji, ka yi babban kuskure. Ba komai ɗan adam yake samu a duniya ba. Ko da kuwa mai kuɗi ne, dole ne wata rana wani abu ya gagari mutum. Komai mulkinsa, komai dukiyarsa, ko da kuwa ya fi kowa gata a duniya. Ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba, ba soyayya kake nuna wa Zaliha ba. Kuma ba na fatan ka fahimci hakan. Idan kuma har wata rana za ka fahimci haka saboda ya zama maka darasi. Ina addu'a Allah ya fahimtar da kai ta hanya mai sauƙi.
Hajiya Rabi, lokacin da na auro ki, na gindaya miki sharuɗa, kuma kin yi alkawarin za ki bi su. Idan har kin fara tunanin sharuɗan da na gindaya miki sun miki tsauri ne, to ki gaggauta sanar da ni domin in san abin yi.
Ka yi haƙuri, kuma insha Allah zan ci gaba da bin sharɗin da ka shimfiɗa.
Da kyau. Kina ƙoƙari fa. Kafin ki zo gidan nan, na auri mata uku bayan rasuwar mahaifiyar Zaliha. Kuma duk cikinsu ke kaɗai kika fi kulawa da ita. Da wannan nake yabawa da ƙoƙarinki.
Assalamu alaikum. Banza. Wannan wani irin zuwa ne haka babu waya, babu komai.
Ai da gangan ne miki hakan.
Sabida na daɗe ban ganki ba.
Ki bari kawai.
Ki ce yau akwai shewa da tsalle a cikin gidan nan.
Sosai ma kuwa.
Kin tuna da wannan labarin? Ashe ba mu biyu ba ne, mu shiga daga ciki. Kai, mu je.
Ina wuni Umma?
Lafiya ƙalau Safina, ya hajiyan taku da ƙannenki?
Ta ce in gaishe ki. Kai, wallahi hotunan nan sun yi bala'in kyau.
Ke dai ki shirya. Ai dama duk wanda yake son hoto mai kyau sai in kai shi wurin.
Waya na kika ɗauka?
Ahmad ne ya ɗauke ni. Gashi idan kin je wurin shi zai baki kulawa, zai mutunta ka, ya daraja ka, kuma wallahi wallahi sai yayi ma hoton da ko a gidanku ba gane ki za a yi.
Kin ganki sai ka ci watar Indiya.
Ahmad kenan. Ke, zo nan. Haka ake gaisuwa a garinku? Haka ake gaisuwa a ƙauyenku? Tashi tsaye. Ok, kin raina ƙawaye na ko? Me na ce miki? Kin manta da ƙa'idojin gidan nan? Sannu ma za ki ce mata. Tsuguna ki gaishe ta.
31 31 97 65. Is it 65 ne ko 64 ne?
No, okay, 65 ne. Hello. A dala na so yi magana da Jerry ne mai aikin Interlocks.
Wani Jerry? Ka ji muryata ta yi kama da ta Jerry ne?
Dan Allah, da wa nake magana? Kamar muryar jariri nake ji.
Wa kake nema?
Jerry.
To kai haƙuri. Wrong number ka buga. Da Tom kake magana. Ka ji mutum. Kawai ka bugo min waya. Ka ce mini Jerry, ka kira ni da sunan bera.
Sorry da Allah. Namban wani ne aka bani, so ina jin na yi mistake ne. Amma da Allah, ke ya sunanki?
Sunana Zaliha, sai me? Sai an jima. Ka ji mutum, ta yiwu ma irin mutanen na masu haɗa numbobi.
To ke da wani irin murya kika yi amfani da shi?
Muryar jarirai. An jima can kuma zan sa na tsoffi.
To.
Zaliha. What a nice name. Ina son mace mai suna Zaliha.
Now, Jerry speaking from Diamond Blocks and Interlocks.
Yes, I'm Kabir Ibrahim Ahmad.
Hello, Mr. Kabir. I was informed about your call. I'm waiting since.
Hajiya, za ki tafi ne?
Zan koma.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke.
Da Allah ya isa mana, a'a. Me haka?
Haba Zaliha, ki mata a hankali mana.
Haba, ai wallahi dan ƙauye bai yi ba. Duk inda za ka yi da shi ka gyara shi sai a hankali. Me haka to?
Na gode. Tashi ki ci gaba da aiki.
Sai kuma gidan nan na Tudun Wada. Shi already an riga an gama komai da komai. Furnitures kaɗai ya rage a zuba a ciki.
To magana aikin hotel ɗin?
Eh, sun yi nisa da aikin dan har sun kai hawa na uku ma. Wadda ma na tsayar da aikin saboda na fi mai da hankali akan shagunan cikin kasuwa. Saboda hotel ɗin yana da buƙatar ya ɗan ƙara healing tukuna kafin a ɗaura sama.
Good. Excellent. Shikenan. Kana buƙatar wasu kuɗi ne?
For now dai ba buƙatar kuɗi saboda akwai kusan 200 million a ƙasa. To na san zai ishe ni in yi wasu abubuwan kafin a buƙaci kuɗin.
To shikenan, ba komai. Ni zan tafi Germany medical check-up cikin wannan watan. Don haka duk abin da kake buƙata ka sanar da ni kafin tafi. Ba na so sai na tafi kuma ka ce kana buƙatar wani abu.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin Kabir, amin. Ya magana aurenka kuwa, an dace kuwa an samu?
A har yanzu dai ban ganta ba dai tukuna.
To Allah ya fito da ita. Sai dai shawarar da zan baka, ka lura sosai wajen neman matar da za ka aura. Kada kyau ko ƙyale-ƙyale su ɗauke maka hankali. Kuma na tabbata ba za ka auri mace saboda gidansu akwai kuɗi ba. Gidan nan akwai kuɗi. Kuma kai ma kana da su, ko babu?
Akwai, Abba.
To ya yi kyau. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ka ji mutum, kawai ka bugo min waya. Ka ce mini Jerry, ka kira ni da sunan bera.
Hello, ranki daɗe. Ni ne mutumin da ya yi kuskuren buga wayan ki ɗazu. Sunana Kabir Ibrahim Ahmad. Eh, na san baki tambaye ni ba. A ranki daɗe, da Allah ki haƙuri, na bugo ne dama domin in ba ki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Kamar yadda na gaya miki, kuskure ne. Kuma na sani bai dace ba in kira ki da sunan da ba naki ba. Amma kamar yadda na gaya miki a ɗazu, kuskure ne na yi, ba wai intentionally ba. A da Allah zan so in san a wani gari kike don Allah. Gombe. A lalle kin yi nisa da inda nake. Kaduna. A da Allah ki haƙuri, kada ki kashe. A da Allah zan tura miki da email address dina, sai ki turo min da pictures ɗin kin gani.
Na ga mutum. Daga kayi mistake ka kira namba na kuma shikenan sai ka nemi hotuna na. An gaya maka na yi arha ne?
I'm sorry please, ai da jin maganganun ki na san da babbar yarinya nake magana kuma kyakkyawa. Ban nemi hotunan ki don kin yi arha ba. Kawai idanuna ne ke marmarin ganin mai wannan muryar da nake magana da ita.
Ba za ka gani arha ba. Idan har kana son gani na, sai ka sha mai ko ka yanki tikiti ɗin jirgi ka zo har Gombe, sannan za ka iya gani na.
Wata kwangila ce muka samu a Bauchi. Gadaje ne guda 10 za a gina. Sai dai kuma aikin haɗin gwiwa ne ni da wani. Don haka na faɗa mishi cewa zan turo ka ka zo gobe ko jibi domin ku fara zuwa duba wuraren da ya kamata.
To shikenan Abba.
Goben za ka je ko jibi?
Ina ga gobe zan tafi domin akwai wanda nake son gani a Gombe goben. Ko in ya so daga nan sai in shiga jibi Bauchin mu haɗu da shi.
Sai dai abin da nake so in gaya maka, ba na son yawo. Kar ka wuce Gombe. Kana ji na ko? Ka tsaya ka nutsu, ka san abin da ya kai ka, ka riƙe sana'an nan tamu yadda ya kamata. Ka ji ko?
Insha Allahu Abba, ba zan wuce Gomben ba.
Good.
Hello? Kina ji? Gobe zan shigo garinku in Allah ya kai mu. Ina so da Allah idan na zo ko da dai baki shimfiɗan tabarma ba ki shimfiɗan fuska, da yake Hausawa suna cewa shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Amma me yasa kika damu ki san sana'ata? Ke? Kada ke ba zan yi mamaki ba dan kin ce baki san mahaifina ba, mace ce ke. Amma duk wani namiji da yake yawo, so na san dole zai san waye Alhaji Ibrahim Ahmad na Kaduna. Mahaifina contractor ne, sannan ni ne kuma first born ɗin shi, ni ne kuma manajan shi. To ai ke kika tambaye ni ai. A'a, ba mota zan biyo ba. Zan shigo jirgi in zo in sauka a Bauchi, sai in karɓi motan wani staff ɗinmu, sai in ƙaraso Gombe in zo gidanku. A to Allah ya kai mu.
Yanzu nan za ki ga wayan shi. Gayan nan ya matsa min.
Ai yadda kike yi min bayaninsa, In har da gaske ne ba ƙarya yake ba, to gidansu akwai naira.
Ina son kuɗi, amma na fi son karisma. Idan babu karisma, duk a banza ne.
Allah ya kawo shi lafiya.
Kin san me nake tunani? Ina son yi wasa da hankalinsa. Zan faɗa masa inda za mu haɗu, sai mu tafi. In ƙare masa kallo, sai na sallame shi ba tare da mun haɗu da shi ba.
Me hujjarki na yin haka?
Zan samu zuwa ba. Wani uzuri babba ne ya taso. Kai haƙuri, sai wani lokaci kawai.
Anya babu kuskure a cikin wannan shirin naki, Zaliha? Ya kike wasa da abin da kike so? Ko har yanzu bai gama zama a ranki ba ne?
In dai wannan gayan ne, yayi, ina son sa. Ai yanda na ga gayan nan, Safina, har idan ban aure shi ba, to akwai matsala.
Ko?
Je.
Ki ko wani matsayi naki ba. All I want is you. Ki daure ki zo don Allah. Kada ki manta fa, sawuna biyu Gombe. Duk saboda ki. Kuma daga Kaduna fa nake tasowa. Kin ga Zaliha, Zaliha, kada ki kashe wayan nan. Kada ki. A'a.
Ranki daɗe, har za ki tafi? To Allah ya kiyaye hanya.
Wai ke Hannatu, ba za ki koyi tsafta ba? Ana zuwa birnin nan a goge, a yi tsafta, amma ke kullum ƙara ƙazancewa kike.
Hajiya, wallahi ina wanka, aiki ne.
Dana yi min shiru. Kin san wani abu? Wani tunani nake yi a raina.
Na me?
Zan masa jarabawa ta ƙarshe. Idan ya ci jarabawar, to ya gama zama gwani a zuciyata. Ina slippers ɗinki? Ki je ki ɗauko, zan saki aiki. Zan saki aikin ilimi ba na jahilci ba. Duk abin da na faɗa miki, ki riƙe. Kuskure ɗaya, mari 10. Kina ji na?
Ina ji, Hajiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka yi haƙuri na tsayar da kai. Wasu ayyuka nake yi sai yanzu na kammala.
Ban fahimce ki ba. Kina nufin ke ce Zaliha?
Ni ce. Na san dole za ka yi mamakin ganina. Ka gani yadda mafarkinka bai taɓa zuwa maka da shi ba ko? Ballantana tunaninka.
Idan na ce miki ban yi mamakin ganin ki ba, na yi miki ƙarya. Saboda kwata-kwata maganganunki ya sauya da kamanninki. Kuma na yi tsammanin ganin ƙawatun gidanku a jikinki.
Na kira nan gidan da sunan gidanmu ne saboda a ciki nake kwana, nake ci, nake sha. Amma ba gidan iyayena ba. Aiki nake a ciki.
Wani irin aiki kenan?
Wanke-wanke, goge-goge da shara. Na ƙi yadda ka gani saboda ganina ba zai taɓa yi maka amfanin komai ba. Amma da na ga ka matsa, Sai na ga ya dace na fito ko gaisawa mu yi. Sannan kuma mu yi bankwana. Bankwana na har abada. Don na san ba za ka sake dawowa ba.
Kin manta da alƙawarin da na ɗauka miki kenan?
Ka yi alƙawari ne da wacce zuciyarka take tuna maka, mace kyakkyawa, mai kyakkyawar shiga, wacce ta dace da zamani. Ba zan ga laifinka ba don ka janye alƙawarinka saboda ganin saɓanin abin da kake tsammanin gani.
Ko kaɗan ba haka nake ba, Zaliha. Ni mutum ne mai ƙoƙarin cika alƙawari. Alƙawarin nan kuma ke na ɗaukawa. Akan ko a wani hali na ganki, zan so ki a hakan. Ina mai tabbatar miki kuma ba zan karya alƙawarina ba domin na ganki a yanayin da ban taɓa zamani ba.
Sai an jima, ni zan koma ciki.
Tsaya mana, Zaliha. Kafin mu haɗu kin wahal da zuciyata har sai da zuciyata ta kusan fashewa. Yanzu kuma mun haɗu kina ƙoƙarin guje mu. Ɗan yi haƙuri ki tsaya mana fahimci juna.
Me kake so da ni?
Ɗan jira ni ina zuwa. Wannan ke na kawo. Na tabbata kina da buƙatar su.
Na gode.
Ba ku.
Ya kamata ta da wuri. Dai bari ta shigo ko? Na san yanzu ai tana hanya.
Sosai kuwa.
Wannan fa?
Ya bani ne. Kin ce duk abin da ya bani na karɓa.
Ya kuka yi da shi? Na ga kin daɗe ne. Na zaci zai kore ki da wuri.
Ya yi ta kirana da sunanki. Sai dai na san a zuciyarsa bai yadda ke ce ba.
Ya gane dabara.
Yanzu dai. Na fa 100,000 ƙawata. 200,000.
200,000? Kai, amma gayan nan akwai kuɗi.
Gaskiya na kamu da son wannan gaya.
Ko me kuke kullawa ne haka?
Wani muke wa jarabawa, Umma, kuma ɗalibin akwai ƙoƙari.
Zuciyata ta mace da son wannan gayan, Safina.
To ba dole ba tunda akwai naira.
Ke mana.
Kai, gaskiya za mu fita.
Kai shine kira. Daga. Ranka ya daɗe.
Na gode da karɓata da kika yi, Zaliha. Sai dai ki haƙuri na kasa komawa Kaduna. Idan kin yarda, gobe zan zo mu sake ganin juna kafin na koma gida.
Babu damuwa, sai ka zo. Kuma na ga saƙo. Na gode. Me zan yi da kuɗi haka? Ni da ban taɓa riƙe 5,000 nawa ba. Ka san har yanzu ban gama irga su ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ina roƙon wata alfarma.
Ina jin ka.
Ina so gobe idan na zo mu fita tare da ke ki nuna min garinku.
Shikenan, sai ka zo.
Na gode, Zaliha.
Allah ya kawo shi.
Sai yawan godiya. Ya gane ni, ai kayi bata ta kawo mu. Kuma bai koma garinsu ba saboda yana son gani na.
Ai kawai ya zo.
Na ji kamar kina amsa masa za ki fita da shi gobe. Amma baki san mutum ba, haka kawai sai kuma ki tashi ki bi shi?
Ni gaskiya ba na so a dinga shiga min sabgata. Kuma na san me nake yi, Umma. Kyale ni kawai. Tashi mu fita. Sai an jima.
Sai da safe, Umma.
To Safina, Allah ba mu alheri. Hannatu. Hannatu, zo ina kiranki. Me suka sa kike?
Ka yi haƙuri, ga ni na fitowa yanzu.
Minti 2. Yau zan ƙure gayan nan. Zan ga ƙarshen ƙaryarsa.
Me kuma zaki yi?
Zan tura masa ƙazamar yarinyar nan. Su fita tare.
Gaskiya ni kan na gaji da wannan jarabawar takin. Yau na zo gidan nan ne don na ga yadda za ku fara soyewa da mutumin nan. Kuma menene na sake tura masa Hannatu?
Ke ba kiranki nake yi ba? Ina kiranki kina jina ba za ki zo ba? Zan ci!
Hajiya gani.
Zan sake tura ki wajen mutumin nan na jiya. Idan ya ce ku fita, ki bi shi ku fita. Za a kashe shi da wari ko a cikin mota.
Hajiya, ni fa ina tsoro kai ya je ya siyar da ni.
Ya sayar da ke mana. Ke wawuya ce, dama ku 'yan ƙauye haka kuke. Kun ɗauki 'yan birni gaba ɗaya masu ɓarayin mutane ne. Dana tashi ki fita. Idan kuma ya tambaye ki ina wayan ki, ce ki bashi a gida. Ina kuma za ki je?
Zan ɗauko mayafi na.
To maza maza, yana jiran ki a waje. Yi sauri! Ƙazama.
Ni fa ina tsoro kada mutumin nan ya tafi ya ƙi dawowa. Ki zo kina neman shi.
Na tabbatar duk sanda zai gani ba zai iya yin bacci ba. Ke ma kin sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce, a haɗe nake kirif.
Gaskiya ne.
Ya na ga fuskanki a ɗaure haka?
Ba komai.
Na san matsalar irin wannan rayuwar. Masu aiki irin naki na san ba su da ‘yanci nasu na kansu. Wataƙila an ɓata miki rai ne kafin ki fito ko?
Gani na fito.
Na ganki ai. Za mu fita ko?
Ina za mu je? Ni fa gaskiya ban san garin nan ba. Daga ƙauye na zo. Kuma tun da na zo ban samu damar yawo ba.
Kenan ni zan nuna miki garin ma kenan. Ina so in ga mun fita tare da ke ne. Zago ki shiga mu tafi ko?
Bari na kashe wayata kafin ya same ni.
Wai yanzu sun fita?
Sun fita tun ɗazu, kin ga har yanzu ma ba su dawo. Gayan na shegin kansa ne. Su yanzu kenan ƙureshin da nake shi ma yana so ya ƙure ni.
To ke kina ganin zai iya ne?
Ta ina ma zai iya?
Ba zai iya ba.
Ai shi ne.
Ina Hannatu?
Na sa ta aiki, ta fita da saurayina.
Amma baki da hankali, Zaliha. Yarinyar nan fa amana ce a hannuna. Shine zaki haɗa ta da mutumin da baki san ko waye shi ba? Yanzu idan ya cutar da ita fa?
Haba Umma, ya kike ce mini ba inda hankali akan wata jaka 'yar ƙauye?
Da Allah rufe min baki. Wa kika fi gata? Duk wanda kika gani a duniya yana da gatansa. Ko ita da kike mata kallon kamar dabba, to tana da uwa, tana da uba, kuma suna son ta kamar yadda naki iyayen suke son ki. Maza maza ki masa waya ya dawo min da Hannatu yanzu nan.
Ba za a kira ba. Kuma wallahi duk abin da kika faɗa min yau abba na na dawowa zan mayar masa. Ke ma kin fara wulaƙanta ni kamar yadda sauran suka wulaƙanta ni. Kuma abin da ya same su sai ya same ki.
Ba saki kike magana ba? Idan uban naki ya dawo, ki sa shi ya sake ni. Shashashan banza, shashashan wofi.
Na fara gajiya da irin wulakancin da kike yi min a cikin gidan nan. Kuma wallahi, wallahi duk abin da ya samu Hannatu, muddin wani abu ya same ta, wallahi sai na yi ƙarar ku. In ya so idan uban naki ya dawo ya zo ni ya kashe ni.
Gaskiya Zaliha ba kya kyauta wa Umma. A duk matan da babanki ya aura, sanadiyar ki duk ya rabu da su. Kuma duk ciki babu wacce ta riƙe ki tsakani da Allah kamar ita. Bai dace ki dinga mata haka ba.
To ke baki jin zagin da take ta yi min tun ɗazu?
Ai ita ma uwa ce a wurinki in kina da tunani.
Ke sai a waya gaba ɗaya ki ishi mutane da surutu. Amma ana haɗuwa da ke shikenan sai kamar ruwa ya ciki sai ki gum ki kasa wani magana ma.
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Me yasa?
Sanyi nake ji.
Tsoro kike ji? Kuma sanyi kike ji? To da wanda zai yarda kenan.
Don Allah kar ka cutar da ni. Kar ka sayar da ni. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya tun da na shigo cikin motar nan.
Zaliha, ba zan cutar da ke ba. Babu cuta a zuciyata. Tun da nake ban taɓa cutar da wani ɗan adam ba. Ballantana ma wacce zuciyata take so. Kalli idanuna ki gani. Na yi miki kama da macucin mutum?
A'a.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan cutar da ke ba.
Na yarda.
Yana can yana baya ma da wari.
Ko wanka fa bata yi ba ta fita.
To ina za ta yi wankan nan?
Wai me sake gudu na ne? Na gaya miki ni ba zan cutar da ke.
Sai an jima.
To tsaya mana ki karɓi kayan naki.
Na gode. Ga abin da ya saya miki.
Fireworks? Exclusive? Oh my God. Gaskiya wannan mutumin akwai kashe kuɗi.
Ya tafi ne?
Na dai bar shi a ƙofar gida amma ina ganin ya tafi.
Ciki ba ƙaramin zani fa.
Halo? Ka yi nisa ne?
Na kusa isa hotel ɗina. Akwai abin da kike buƙata ne?
Ina son ganin ka. Ka dawo.
Baki ƙoshi da ganina ba? Ga ni nan dawowa Zaliha. Ni ma ban gaji da ganin ki ba.
Idan ka zo, ka shigo cikin gidan kai tsaye, zan ma mai gadi magana sai ya ƙaraso da kai cikin falo. Yawa, sai ka zo. Bari in je in kashe gayen nan da wanka.
Yanzu duk wannan wankan da kika yi bai yi ba?
Ai bai isa ba, bari in je in sake. Ke ma ki zo mu je, akwai sababbin kaya sai ki sa.
To mu je.
Yaushe kika dawo?
Yanzun nan na dawo, Hajiya.
Me yasa kika fita baki gaya min ba?
Wallahi Hajiya ba yadda zan yi ne. Idan na yi mata musu duka na za ta yi, kuma za ta iya sanadin barin aikina.
Idan na koma gida kuma inna ba za ta bar ni ba, za ta ci wani laifin na yi.
Shikenan. Ɗauki wanke-wanke ki tunda dai Allah sa kin da lafiya, alhamdulillah.
Barka da zuwa ranka dai. Hajiya ta ce in shigo daga ciki.
Hajiya kuma? Ni fa gurin Zaliha na zo.
Eh, ai ni sunan da nake kiranta kenan, kuma ita ma sunan ta fi so kenan. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu zuwa.
Sannu zuwa.
Yawa, sannu.
Ga wuri Kabir. Bismillah.
Sannu.
Kallon nesa ne maka ranar farkon da na fara ganin ka. Ashe dai kinka ya zarce yadda nake tsammani. Babu shakka kai mai cika alkawari ne. Na jaraba ka ta hanyoyi da yawa kuma ka ci jarabawar. Duk da dai na san ka gane shirin da na yi maka na ƙarshe.
Ban fahimci maganganun da kike yi ba. Ni fa gurin Zaliha na zo, 'yar aikin gidan nan. Na zata kuna ƙoƙarin karrama ni ne a matsayinku na iyayen gidanta.
Ni ce Zaliyarka Kabir. Da ni ka fara waya, kuma da ni kake waya a kullum. Ka zo wurina har sau biyu, na ƙi zuwa wurinka. Sannan na uku na aika maka Hannatu, don na tabbatar da ikirarin da kake cewa ko a wani matsayi ka gani za ka iya kaso ni.
Ba ke bace Zaliha.
Ni ce.
Zaliha ta ba haka take ba ai. Yanzu fa muka dawo da ita daga cikin gari. Kuma kwata-kwata ma baki ma yi kama da Zaliha ba ai.
Ni ce.
Ke ce Zaliha? To ita wancan da muka fita da ita ba. Da Allah tana ina ita?
Ke! Amma na yi mamaki yadda kai ƙoƙari da warin da yarinyar nan take yi har ka shiga mota ɗaya da
Kin kowa sai Hannatu.
Kada ka wulakanta ni Kabir. Kai haƙuri. Umma, ki ba shi haƙuri. Na yi masa laifi kuma yana sai yi amfani da wannan damar ya rama. Umma, wallahi ban taɓa jin son mutum a raina yadda nake son sa ba.
Bawan Allah, wanda yake faruwa ne?
Ni kaina ban san menene ke faruwa ba. Na tsinci kaina cikin ruɗani.
Ni na san abin da ya faru Umma, tun daga farko har ƙarshe.
‘Yata ta yi laifi Kabir, kuma na yarda haƙiƙa tana son ka. Don bata taɓa cewa tana son wani ba. Kuma abin da ya sa Zaliha ta yi kuka, kuka ba na shagwaɓa ba, abin ba na wasa ba ne. Tana son ka, so na gaske, kuma son mai yawa, kai haƙuri ka yafe mata.
Wallahi ba rashin kunya ba ne Umma, don na fito fili na faɗa miki abin da zuciyata take ciki. Ko kaɗan ba na son ta a cikin zuciyata. Babu amfanin soyayyarta a gare ni. Idan har ba na son ta, ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Zuciyata ta yi nisa a san Hannatu. A taimaka a mallaka min ita Umma.
Illallah Muhammadu Rasul. Zaliha.
Ba zan iya mutuwa ba. Ka taimake ni.
Daina kuka, Zaliha. Ba na son jin kukanki in har kukan da kike yi ba na shagwaba ba ne. Kuma na yi alkawarin faranta miki rai da duk wani abin jin daɗi na duniya. In Allah ya yarda, wannan yaron sai ya zama mijinki. Matuƙar ina raye.
Haba Alhaji. Me zai sa ba za ka bata haƙuri ba? Ka koya mata yadda za ta iya rungumar ƙaddara. Amma wannan yaron ni na riga na lura wallahi yayi nisa.
Abba, ka gani ko? Dama ba so na take yi ba. Ba ta so na. Kuma wallahi ba zan rungumi kaddara ba sai dai in kaddaran za ta zo da auren Kabir.
Kin ga, ki daina furta wayansu maganganu, mutukar maganganu da zaki faɗa ba za su faranta wa ‘yata rai ba. Ba na so.
Allah ya baka haƙuri.
Wani suna kika sa mishi a wayarki? Amin wa alaikum salam. Ba Zaliha ba ce, mahaifinta ne. Lafiya lau, lafiya kalau Malam Kabiru. Don Allah na ce idan har kana da lokaci ina son ganinka, akwai wata 'yar magana da za mu yi. Ka kama hanyar Kaduna? To, don Allah Malam Kabiru, in har ba kai nisa ba, don Allah ka jiyo, ina son magana da kai ne. Ni mahaifinta ne. To shikenan. Na gode, sai ka jiyo. Ya alƙawarin yana dawowa. Kuma na miki alƙawari. Mutukar ya shigo gidan nan ba zai fita ba sai da ƙaunarki a cikin zuciyarsa. Ki haƙuri, ki share hawayenki, ki daina kuka.
Biyayya ta da na gaba da ni shi ne sa na amsa kiran da kai mu. Domin mahaifina ya hore ni da in girmama duk mutumin da yake da shekaru irin nashi. Sannan ko da kwana ɗaya mutum ya bani, to in girmama wannan mutumin.
Allah ya maka albarka, Kabir.
Amin.
Na kira ka ne don in nemi wata alfarma a gare ka. Don Allah, don annabin Allah, ka ceci rayuwar ‘yata. Zuciyarta ta kamu da sanka so mai tsanani. Na dawo gidan nan na tarar da ita tana kuka. Matuƙar Zaliha za ta dinga yin kuka, ko ba a ga hawaye a idanuna ba, nema ina taya ta.
Abba, tsakani da Allah, idan har na ce ina son Zaliha, to ba so ne na gaskiya ba. So ne jabu. Duk wata soyayya kuma idan ba ta zahiri ba ce, to babu ta da amfani.
Ana iya cusa so a zuciya, kuma na tabbata ko ba yanzu ba wata ran za ka ƙaunace ta. Ka taimaka, ka taimake ni ka ceci rayuwar ‘yata.
Akan iya cusa soyayya ne a zuciyar da babu komai a cikinta. Domin babu yadda za a yi buhun da yake cike da hatsi, kai ka yi ƙoƙarin zuba mashi wani hatsin a kai. Duk yadda ka kai da ƙoƙarinka, sai dai hatsin ya ta zubewa a ƙasa.
Matuƙar ba ɗinke bakin buhun ba, ana iya juya wannan hatsin a saka wani. Musamman idan hatsin da yake ƙasan ya fi na cikin buhun ƙwari. Kabir, ina son ka auri ‘yata ko ba ka son ta. Ni dai burina ta samu abin da take so.
Idan har
Sai dai mu yi mutuwar kasko ni da ita.
Shegiya, gidan ubanki ne nan? Tunda ba gidan ubanki ba ne za ki bar gidan nan. He, me mugun nufi. Tunda kika zo gidan nan ba kare ki da komai ba. Ba kare ki da komai ba. Sai kin bar gidan nan. Sai kin bar gidan nan. Kuma wallahi sai kin warware asirin da kika yi wa Kabir.
Ke, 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 kar ki kuskura ki hana ta. Ki bata ta yi ta dukanta. Mutukar hakan da za ta yi zai kwantar mata da hankali. Ki bata.
Haba Alhaji, yaya kana kallo tana ta dukanta ba za ka hana ta ba in? Ita ma fa tana da jini da tsoka a jikinta kaman kowa, kuma uwa da uba ne suka haife ta, ba daga sama ta faɗo ba.
Ke kike duka, kuma ke kike kuka. Ke kika ƙirƙiri matsalar ki da kanki, kuma ke kaɗai ta dama. Saboda wanda kike ƙoƙarin haukacewa a kan shi ni baya gabana. Dan na san duk abin da zai faɗa a kaina ƙarya yake yi. Hajiya, gidan nan ba zai zauna a wajena ba. Zan koma ƙauyenmu. Na kuma gode da soyayyar da kika nuna min.
Hanne, ki jira ni a ƙofar gida, zan kawo miki kuɗin mota, kin ji?
Hannatu, baki ɗauki nasiyan da na miki ba. Lokacin da na kai ki gidan nan, na ce miki duk wuya, ki haƙuri ki zauna. Saboda duk wuyan da za ki sha a can ba zai kai na nan ba. Ko kin fi so kullum ki dinga zuwa rafi, kina ɗiban ruwa, ki ɗebo karan jaki, ki surfe. Kin ga nan duk ba albashi zaki samu ba. Yanzu kin ga kin mun asara 5,000 da zan samu a wata. Yanzu wa zai bani 5,000? In aurenki ya tashi Hannatu, da me zan kai ki?
Don Allah kar ki kuka inna. Na faɗa miki ba da kaina na bar gidan nan ba, kora ta aka yi. Inda dan ta ni ne ko kashe ni za a yi ba zan taɓa saɓa dokarki ba, sai dai a kira ki ki ɗauki gawata.
Hankali na a kwance, kin dawo min da tashin hankali. Na fara samun wadata, kin dawo min da talauci.
A matsayin mijinta ba.
Kuma maganan mahaifina, duk abin da nake so idan har bai saɓa wa shari'a ba, mahaifina yakan yarda. Mahaifiyata ita kuwa dama Allah ya yi mata rasuwa. Ban san me yasa har yanzu kin kasa sakin jiki da ni ba.
Saboda na san babu inda wannan abun zai kai. Ba zan ɓoye maka ba, har yanzu ban yarda da kai ba. Na san ƙila akwai wani dalilin da yasa kake sake kusanto kanka zuwa gare ni.
Na yi miki rantsuwa. Na yi nuna miki duk wasu alamu da ya kamata a ce kin amince da ni. Amma har yanzu kin kasa. Ban san ya kike so in miki ba.
Haba malam. Ya za a yi na yarda? Ka duba irin tsarinka, ka duba irin tsarina, ka kuma duba irin ƙasaitarka, ka duba ƙasƙancina. Ka duba irin dajin da muke zaune a ciki. Ka yi tunanin irin kyawawan gidajen da kuke rayuwa a cikinsu. Ka duba fatarka, ka duba fatata.
Abubuwa biyu ne kawai ba za mu iya gani ba. Ke ma kuma ba za ki iya misali da su ba. Shi ne abin da ke cikin zukatanmu da kuma cikin jininmu.
Yana ɗauka za ki yi la'akari da abin da mahaifinki ya faɗa. Allah yakan haɗa soyayyar mutane ba tare da ya duba matsayinsu ba. Yadda nake ji a cikin zuciyata, ba zan taɓa iya rayuwa da wata mace ba idan ba ke ba. Amma abin takaicin shi ne, ke ban san yaya kika ɗauke ni a zuciyarki ba. Ban san ya rayuwata za ta kasance ba idan har akasin abin da nake ji kike ji a cikin zuciyarki. Allah ya sa kina so na, Hannatu. Idan har kina so na, komai mai sauƙi ne. Zan fi samun daman tabbatar miki asalin abin da nake nufi.
In har da gaske kake, za ka iya son mace irina. Duk da arziki da wadatar da Allah ya maka. Ba ni da hujjar ƙinka, Kabir. Ni ma ina son ka.
In dai kin amince, to ina son ga dariya a fuskarki.
Za mu kai ta asibiti saboda na ji buga da zuciyar take yi ya yi yawa. Idan har ba ta yi hankali ba, zuciyar da za ta yi mummunar bugawa kuma za ta iya rasa ranta. A fito da ita yanzu mu kai ta asibiti, Alhaji.
To shikenan. Hajiya, a ɗauke ta a kai ta asibiti. Allah ya sauke. Allah ya baki lafiya, kin ji? Ni ban taɓa tsammanin so na da irin wannan illar ba.
Maganin rashin lafiyarta ba a asibiti yake ba, Alhaji.
Menene wannan, Hajiya?
Kai ne sanadin ciwonta, Alhaji. Saboda ƙaunar da kake yi mata, ka ɗora ta akan rayuwa ta ƙarya. Ka nuna mata cewa za ta iya samun duk abin da take nema a duniya tunda kana da kuɗi. Ka manta cewa ba komai kuɗi yake iya saye ba. Kuɗi bai isa ya sayi soyayya ba, bare ya sayi lafiya. Haka kuma duk kuɗin mutum.
Ni addu'a Allah ya cire min son Kabir a raina kafin ya zama ajalina. A duk matan da ka aura, Abba, babu mai ƙaunata tsakaninta da Allah kamar Umma. A kullum tana faɗa min gaskiya, kuma takan yi haƙuri fiye da duk sauran matan, kuma babu mugunta ko kaɗan a zuciyarta. Insha Allahu daga yau zan canza. Umma, ki ci gaba da faɗa min gaskiya yadda kike yi. Insha Allahu zan bi. Kuma duk hanyar ki da kika ɗora ni zan bi. Saboda baki da bambanci da mahaifiyata da ta haife ni.
Ban taɓa ƙinki ba, Zaliha. Ina ƙaunar ki tsakanina da Allah. Ina so rayuwarki ta kyau, ki samu duniya da lahira. Don haka ki cire girman kai, ki daina wulaƙanta mutane 'yan uwanki.
Daga yau na daina, na miki alƙawari.
Masoya, birnin masoya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walƙiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya.
Da fara ni baiwa ce ba komai ba, ga mai gani kuwa ni ba ni da kyan duba. Balle in ce wanda nake so zan zaba, ya zan daga kai a cikin.